الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ba haka ya ku bayan Allah, ine muku wasici da kaina da jin tsoron Allah, domin jin tsoron Allah shine babban guzurin da ake riƙawa a cikin lokuta na fitina. Mu sani mafi girman abin da zai tsare addinin bawa da kuma rayuwar bawa da kuma al'ummar da yake a ciki shine jin tsoron Allah, domin dama Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mu nan ne duniya domin mu bautata masa, ba don komai ba, don mu bautata masa, mu kaɗaita shi da bauta. To duk lokacin da ya zama na imani ya rusuhi, ya tabbata a cikin zukatanmu, to a wannan lokacin ne za mu samu natsuwa ga addininmu da rayukanmu da kuma environment ɗin da muke a cikinsa. Ya ku musulmai, muna rayuwa a wannan zamani wanda yake zamani ne da fitintinu suka yi yawa, ya zama na cewa kuma nau'uka daban-daban na jayayya da rabuwar al'umma yayi yawa. Ya zama na wa'annan mutane da wa'annan mutane koyaushe sun rarrabu, ba sa son juna, alhali kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce su da su haɗa kansu. Daɗa a nan Najeriya da muke rayuwa a ciki, ko kuma a sauran ƙasashe na duniya, za ka ga al'ummar musulmi a halin yanzu mun shiga mawuyacin hali. Daga cikin mawuyacin halin da muka shiga shine ƙin junanmu. Muna musulmai, muna faɗar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma wannan yana jin haushin wannan, wannan yana jin haushin wannan. Kuma kada ka daɗa ba don komai ba sai abin da ya shahi duniya. Kuma duniyan nan za mu rayu a cikinta, za mu barta, mun so ko ba mu so ba. Duk abin da muka mallaka mu rabu da shi, mu je inda Allah, sai ayyukan nan da muka yi. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzaharafatin ila baiti turabi fayuslabu fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubul igtirar. Duk wanda ya yi kuskure ya zama na ya rabu da duniyan nan ba tare da ya shirya da Allah subhanahu wa ta'ala ba, to ta cahe da shi, ya shiga cikin matsala, matsala wadda ba ta gyaruwa. Don haka mu haɗa kawunanmu. Babu abin da zai kawo ma al'umma rauni fiye da ƙiyayya, fiye da abin da ya shahi rarrabuwa. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki a cikin aya da Allah ya saukar takanas ta Kano ya ce: "Wa atasimu bi hablillahi jami'an", ku yi riƙo da igiya ta Allah baki ɗayanku, "wala tafarraqu", kada ku rarraba, "waskuru ni'imatallahi alaikum", ku tuna ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala akan ku, "iskuntum a'da'an", wahe kafin musuluncin nan kun kasance maƙiya, fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa tsakanin zukatanku, fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, kuka waye gari da ni'ima ta Allah kuka kasance ƴan uwan juna. To shine yanzu kuma za ku dawo ku zan maƙiya juna, ba ku ga maciji da juna, ba kwa son juna, alhali kalmar nan ta haɗa ku, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana cikin manya-manyan tahaddi, matsalolin da ke fuskanta al'ummar musulmi a wannan lokaci. Kuma shi Allah maɗaukakin sarki, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza ma mutane, wallahi sai sun canza. Ya ce ku yi abu, kun ce ba za ku yi ba, to ba za ku ga yadda kuke so ba. Allah maɗaukakin sarki a cikin wata aya ya ce: "Wala tanaza'u", kada ku yi jayayya da junanku, ku Ku dinga ƙiyayya da juna, wannan ya sakan ma wannan zantuttuka babu daɗi, wannan ya zagi wannan, wannan ya soki wannan, bal ma an samu dama har makamai ake sawa. Shine Allah ce kada ku yi wannan jayayya, ku kasance tsintsiya maɗaurinki guda. Da duk zo a irin wannan ina damuwa, ina bayyana damuwa ta game da yanayin da malamai suke a wannan lokaci. Malamai ku ne hitila ta al'umma, ku ne waɗanda kuka sa abin da Allah ya ci, ku ne kuka sa abin da manzon Allah ya faɗa, ku ne kuka sa abin da ke cikin littattafai na musulunci. Amma sai ka ga wannan malami yana zagin wannan malami, wannan malami yana suka wannan, wannan ma yana ƙoƙarin ya ce wannan kafiri ne, wannan yana ƙoƙarin ya ce wannan ɗan bid'a ne. Allah ya yi mana bayanin yadda idan aka samu jayayya ko cikin sahabbai an samu saɓani. To amma ba saɓanin nan zai sa ya zama na mu kama ƙiyayya muna sakan ma junan mu zantuttuka waɗanda ba su da kyawu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billah. Idan kuka yi jayayya, haka Allah ya ce, ga wani abu na abin da ya shafi matsala ta addini, to kuma ishe shi zuwa ga Allah da manzon Allah. Bi ma'ana a ɗauko karatu a yi bisa ga rifin, babu zagin juna, sai a fitar da solution, a fitar da mafita, amma ba a kama jayayya ba, domin idan kuka ci gaba da haka nan fatafshalu, za ku yi rauni, wata zahaba rihukum, kuma ƙarfinku ya tafi, kamar yadda al'umma suke yau. Ya ku muminai, mu sani cewa rarrabuwa tana daga cikin dalilan da ke raunata al'umma, kuma raunin nan dalili ne wanda zai sa maƙiyan Allah su ko su samu dama shigowa a cikin ku domin su shattata ku, su mazzaka ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mumini ga mumini kamar gini ɗaya ne, sashe na ƙarfafar da sashe. Imam Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya zaluntarsa, baya yaudararsa, baya wulaƙantar da shi. Haɗuwa ake yi. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin abin da ke ci muna tuwo a ƙwarya a wannan lokacin watsuwar zalunci a cikinmu. Kowa bai jin tsoron ya zalunci ɗan uwansa da zubar da jini ne babu gaskiya, babu dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ila Allah. Annabi ya ce an hore ni da in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To idan suka faɗe ta, to jinenansu sun samu kariya gare ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce babu wani musulmi wanda ya faɗe ta wanda ya zama na cewa ina da dama kuma in yaƙe sa. Da Annabi ba, to fa ma baluka kai. Idan suka faɗi haka, to babu dama in yaƙe su. Da haka kaga jinin musulmi mumini yana da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yana cewa gushewar duniyar nan baki ɗaya, a waye gari babu duniya kwata-kwata, shi ya fi sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala fiye da a kashe rayuwar musulmi ɗaya. Al'ummar musulmi, idan ka saurari BBC, ka saurari Deutsche Welle, ka saurari Channel Television, ka saurari Trust TV, ka saurari ina ko waɗanne kafafen labarai, kullum an kashe, an kashe, an mazzake, an halaka, an yi me. Muna zaton wannan duk zai tafi gaban za, ko muna zaton Allah marafkani ne ga abin da ake aiwatarwa? Allah ya sani. Rayuwa guda mai daraja ce a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wallahi wannan abin ba wai Allah ya ƙyale shi ya tafi banza ba. Waɗanda ke yin haka kuma a lokaci ɗaya la ilaha illallah suke faɗa, Muhammadu Rasulullah. Wasu ma lokacin da za su kashin nan sai sun ce Allahu Akbar.
Wasu yi jihadi. Sai ya shiri-shiri ya bushi iska, irin in ka burge ka yi abin alhairi ka ce Allahu Akbar. Sai sun yi haka nan, sa'an nan za su kashe rayuwa wadda take tsararra a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Anya ta yaya za a yi al'ummar da ke rayuwa a cikin wannan yanayi ta samu zama lafiya? Ta yaya za ta samu walwala? Ta yaya za ta samu ci gaba? Ba za ya taɓa yiwuwa ba. Domin Allah da ya halicci ɗan Adam, walaƙad karramna bani Adam, haka Allah ya ce, haƙiƙa mun girmama ɗan Adam, yana da daraja, babu wata halitta wadda ta kai daraja ga jinsinta kamar ɗan Adam. Don shi na ma Annabi a cikin wani hadisi ya ce, "Iza darabtum faltattaqul wajh, fa inna Allah khalaqa Adam ala suratihi." Idan za ku yi bugu, kada ku yi mari, haramun ne a musulunci mari. Ba a son, saboda huska tana da daraja ga cikin jikin ɗan Adam. Ko ɗanka kowa, musulunci ya ce haramun ne a yi mari. Muna ɗayi ne al'adance, amma musulunci bai yarda a yi mari ba. To fa ma baluka ga abin da ya shahi cin zarafin musulmi, ballantana kashe shi. Ya al'umma musulmi, babu abin da ya kai darajar samun tsaro a cikin ƙasa. Allah maɗaukin sarki yana cewa shi ne wanda ya ciyar da ku daga yunwa kuma ya amintar da ku daga jin tsoro. Don haka wani sashe na salaf yana cewa ni'ima guda biyu masu girma ne, wato samun tsaro a cikin ƙasa da kuma samun lafiya ga jikinka. Da duk waɗannan guda biyu babu su, babu abin da kake kallo sai su. Komi abin da ka mallaka, in baka da lafiya ba ta shi kake ba, kana tunanin yaya za a yi ka samu lafiya. Haka nan duk al'umma, duk ƙasar da ya zamba ta cikin tsaro, to ba ta komai take ba sai tsaron nan ya samu. Don haka waton meye ya zama wajibinmu kenan ga irin wannan yanayin da muka samu kanmu, domin ba mu iya tunkare, ba mu iya gusar da shi gare mu. Abin da an wajibi gare mu na farko dai, koma ma littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bisa ga gaskiya komawa. Ka yi ƙoƙari ga afrad ɗaiɗaikunmu ya zan kowane yana kamanta bin abin nan da musulunci ya zo da shi. Sa'an nan da yawaita tuba zuwa ga Allah. Allah ya ce, "Fa tubu ilallahi jami'a," ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya. Sa'an nan da kuma jefar da ƙiyayya da ƙyamar juna. Yanzu wai ka diba ka gani, wai ƙasa Hausa wai an ƙirƙiri bali bala, wai Hausa Fulani wai yanzu so aka yi a gama su. Kai ba ma so aka yi ba, an gama ɗin. Wayanda shekaru aru-aru Hausa Fulani aka sani suna auratayya, hulɗar su komai tare, amma yanzu ƙiyayya ake son a sa domin isaratu fitinatin ukhra, domin ƙirƙiro muna wata fitina ta daban, wanda da duk ya zama na cikin al'umma akwai ƙabilanci, ba su ci gaba. Da duk ya zama a cikin al'umma akwai ƙabilanci, babu yadda fitina za ta kuranye a cikin waɗannan al'umma ɗin, domin kowa ƙabilarsa ya sani, kowa ta kansa yake yi. Don haka, don shi na musulunci ya yi mana hani daga abin da ya shafi ƙabilanci. Haka nan da yawaita yin addu'a, domin babu makamin da ke ga musulmi wanda ya wuce addu'a. Addu'a al'ibada, addu'a bautar Allah ce. Sannan Allah ya yi mana alkawali, in muka ɗaga hannuwanmu da kyakkyawan ikhlasi muka roƙe sa, to Allah ya yi alkawalin zai biya mana buƙatocinmu. Don haka babu babban abin da za mu sa gaba ga yanayin da wannan ƙasar tamu take ciki face yawaita roƙon Allah. Kakka ce kai ɗaya daga kai sai matarka sai ɗiyanka ɗaya za ka yi ma addu'a. Wallahi ta wuce nan. Domin in ƙasa ta yamuce, baka da ɗiya, baka da mata, baka da ɗa. Ga yana kuna gani, ko yanzu kafin in iso, wallahi sai da ni ga wasu 'yan gudun hijira, zab kamar ka yi kuka, zab gwanin ban tausayi. Suna da gidaje, suna da matsayi, amma suka samu kansu cikin wannan yanayi. Don haka mu yawaita roƙon Allah, ka roƙan ma kanka, ka roƙan ma iyalinka, ka roƙan ma ƙasa. Wallahi ƙasar nan tana cikin nau'i mai girma na neman roƙon Allah.
Ba mu da makami. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah bai kula da ku ba don roƙonku ba. Mu nace mu roƙi Allah. In ka tashi can tsakiyar dare, lokacin da Allah ke biyan buƙata, ko minti 2 na, Allah ka tsare muna Najeriya. Allah, masu yi mata zagon ƙasa kashin su, Allah ka yi muna maganin su. Mu yi ta yi, tunda ba mu da makaman ƙare dangi, ko bindiga wasu ba su da. To ta yaya za mu tunkari irin waɗannan matsaloli? Ta roƙon Allah. Haka nan da kuma ta'awuni akan ɗa'a da jin tsoron Allah. Kada a kama ta'awuni game da abin da ya shafi saƙon Allah da kuma finjire ma dokokin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi muna kariya. Allah shi taimake mu, shi tsare mu, shi tsare muna iyalanmu, shi tsare muna wannan jiha tamu, shi tsare muna wannan ƙasa tamu. Ya Allah, ka san ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Najeriya. Komi girman mutum, komi matsayinsa, in ƙasan nan ta samu matsala ya samu. Don ko ina zai je, ko shugaban ƙasa ya riƙa, ko ina zai je ɗan gudun hijira ne. Don haka Allah, ka sani ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Najeriya. Allah ka tsare muna ita. Allah, waɗanda ke son su kawo zagon ƙasa ga wannan ƙasa, su barkata muna ita, ya Allah ka yi muna maganin su, ka fi su ƙarfi. Komi suka mallaka, Allah kai ne ka ara musu shi. Allah ka yi muna maganin su. Kada ka bari wannan ƙasa ta shattate, kada ka bari ta mazzake, ya rabbal alamin. Allah ka yi muna kariya. Allah ka tsare mu, ka tsare muna imanin mu, ka yi muna kariya. Allah ka yi muna taimako, ka tsare muna shugabanninmu, ka tsare mu, ka tsare muna imaninmu. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Faqumu ila salatikum yarhamukumur rahman. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنها خير زاد في زمن الفتن، وأعظم ما يحفظ به الدين والنفس والمجتمع. أيها المسلمون، نعيش في زمان كثر فيه الفتن، وتعددت فيه أسباب الفرقة والنزاع، سواء في نيجيريا أو في سائر بلاد المسلمين، من اضطرابات ونزاعات وخوف وانعدام للأمن وسفك للدماء بغير حق. وهنا يأتي توجيه الإسلام العظيم الذي يدعونا إلى وحدة الصف وإصلاح ذات البين ونبذ الفتن بكل صورها. قال الله سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
وقال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله في سورة الأنفال: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. أيها المؤمنون، إن التفرق سبب الضعف، والضعف سبب تسلط الأعداء وضياع الأمن. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. متفق عليه. وقال صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. رواه مسلم. عباد الله، إن من أعظم ما يهدد المجتمع اليوم، إن من أعظم ما يهدد المجتمعات اليوم انتشار الظلم في الآفاق وسفك الدماء بغير حق. وترى كثيرا ممن ينتسب إلى هذا الدين يحاول أن يسفك دم نفسه بغير حق، وهو يدعي الإسلام، بل أحيانا يحاول أن يقول لا إله إلا الله، أو يكبر فيقول الله أكبر حينما نوى قتل أخيه المسلم. وهذه فتنة عظيمة التي لا تحمد عقباها. عباد الله، مما يهددنا اليوم إثارة الفتن القبلية والطائفية، فترى هذا لأنه هوساوي يشنأ ويقبح من هو الفلاتة، وهذا أمر يسبب الفشل والقلاقل والفتنة في المجتمعات. بل كل من له دراية وعلم ومعرفة يتأكد ويعرف بأن بين الهوساوي وبين الفلاتة علاقة وطيدة عظيمة كبيرة، بل أصبح هذا أن ألف بين قلوبهم فأصبحوا بنعمة الله إخوانا، بل تجد واحد منهم يتزاوج هذا، وهذا ينكح من هذه القبيلة. لكن اليوم أعداء الإسلام يحاولون التشتت والتمزق بين هذين القبيلتين، بل لكل من يعرف حقيقة التي لا يمكن العدول عنها، فإن هذا والله إنما يريد منه كيدا للإسلام ودسيسة للإسلام. ولذلك مما يهدد أمننا اليوم ويهدد مجتمعنا اليوم إثارة الفتنة القبلية والطائفية، وهذا شائع لجميع الدول وشائع لجميع البلاد. نسأل الله السلامة والعافية. عباد الله، مما يهدد المجتمعاتنا اليوم التهاون بحرمة النفس الإنسانية. فترى واحد ممن ينتسب إلى الإسلام ويقول لا إله إلا الله، ويدعي أنه من الإسلام بأسره أبا عن جد، يحاول استحقار حرمة النفس التي حرمها الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز، وكذلك رسوله صلى الله عليه وسلم في أحاديثه الصحاح. قال الله سبحانه وتعالى: ومن قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل امرئ مسلم. رواه الترمذي. أيها المسلمون، إن الأمن نعمة عظيمة لا يعرف قدرها إلا من فقدها. قال الله سبحانه وتعالى: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. قال بعض السلف: نعمتان عظيمتان، الأمن والعافية، لا يعرفها إلا من فقدها. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا إسلام بلا جماعة، ولا جماعة بلا إدارة، ولا إدارة بلا طاعة. أيها الإخوة، واجبنا اليوم في هذه الظروف الرجوع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم حسب فهم سلفنا الصالح، وكذلك الرجوع إلى الله سبحانه وتعالى بالتوبة الصادقة النصوحة عند الله سبحانه وتعالى، كما قال الله سبحانه وتعالى في سورة النور: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المسلمون. ومما كان واجبنا في هذه الظروف إصلاح ذات البين. قال صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ إصلاح ذات البين. رواه أبو داود. ثالثا، مما هو واجب علينا في هذه الظروف نبذ الكراهية والعنف والتواد فيما بيننا. ثم الرابع، الدعاء للأمة بالأمن والاستقرار، لأن الله سبحانه وتعالى أمرنا بذلك في محكم تنزيله، حينما قال الله سبحانه وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فالدعاء هو العبادة. وفي حديث آخر: الدعاء مخ العبادة، وإن كان هذا الحديث الأخير كلام عند جهابذة الأباقرة من العلماء المحدثين. عباد الله، مما ينبغي أن نتنبه عليه فيما هو واجبنا في هذه الظروف التعاون على البر والتقوى. قال الله سبحانه وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. قال الحسن البصري رحمه الله: الفتنة إذا أقبلت عرفها العلماء، وإذا أدبرت عرفها كل الناس. عباد الله، إن الفتن تبدأ صغيرة ثم تكبر إذا لم تعالج بالحكمة والعلم والصبر. عباد الله، عباد الله، فاتقوا الله، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن حفظ الأمن مسؤولية الجميع وليس مسؤولية الحاكم وحده. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. متفق عليه. أيها المسلمون، علينا أن نحذر من الشائعات فإنها تفسد المجتمعات. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وقال محمد بن سيرين رحمه الله: إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. أيها الإخوة، كونوا دعاة سلام وأهل إصلاح، ولا تكونوا وقودا للفتن. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله. متفق عليه. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: إقامة العدل بين الناس من أعظم واجبات الدين. وقال بعض العلماء المعاصرين: لا يبنى المجتمع بالقوة وحدها، بل بالعدل والرحمة والتكافل. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ بلادنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل الأمن والأمان في بلادنا وسائر بلاد المؤمنين. اللهم أحقن دماء المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم ول علينا خيارنا واصرف عنا شرارنا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.